A maka sharri?
Ba spam bane.
Ki haƙuri, is very dangerous, ki haƙuri.
Da wannan tumasancin da dabbancin nan zaka zo ka sanar ni abin da ban sani ba. Ni dan siyasa ne.
Alfa ta saka bidiyon tsiraicin Sadiya Haruna a TikTok. Warkal ya ce sai Tinubu ya zarce daram. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Alfa Charles Borno fa ta ɗauko wani faifan bidiyo inda ta yi kirarin cewa na Sadiya Haruna ne, inda ta bayyana wa mutane a cikin faifan live bidiyo da suka gudanar a jiya-jiyan nan. To dai tun bayan kwanaki dai ana ta rikici tsakanin 'yan balaja'u na TikTok, wanda waɗannan su ne suka sako Sadiya Haruna a gaba. Duk da ta yi aure amma bata tsira daga sharrin nasu ba, wanda Babiyana, Hassan Makeup da sauransu ake ta fafutukar faɗa kan ganin cewa kowa na kare muradinsa. To sai dai kun bayan ɓullar bidiyon tsiraicin wannan da sauransu dai da su Best Choice, an ga sa Alpha Charles Borno ta sako Sadiya Haruna a gaba, inda ta bayyana wani faifan bidiyo inda mutane suka yi ta mamakin kan cewa ya aka yi haka. To ma sauraro, ganan faifan bidiyon dai sai ku gane wa idon ku. Kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
A maka sharri?
Ba spam bane.
Ki haƙuri, is very dangerous, ki haƙuri, ki haƙuri.
That's not spam.
Ba kyau, ba kyau magani.
Nobody can tell me that is Ba wanda zai gaya mu wannan ba spam bane.
Ki haƙuri.
I'm not a child. I remember na School of Health. Iyayena ba su kashe kuɗin makaranta a banza ba. Ni ina da ilimi. Ita tun a primary school aka fara me ake kira, aka fara koranta, suspending ɗinta tun a primary school. Tun tana karama haka take, munafuka ce, bakar munafuka ce, haɗe haɗe ne da ita.
Kai. Ah, wannan abun ba daɗi. Ke kam kin yi haƙuri gaskiya. Na ga ƙoƙarin ki.
Wani abun duk da haka sai da haƙuri, domin saboda da ku kawaye ne sosai, kuma na ga har kuna yin bidiyo
Ta yi haƙuri sosai fa.
A mu ba kawaye bane.
kuna posting.
Mu ba kawaye bane. Ni ba kawaye, mu ba kawaye bane. Ita ta fito ta yi ƙarya ta ce ita cousin sister na ne. Ni me yasa ban ce mata cousin ba? Kuma abin da yasa na fara kiranta mommy.
Quite alright, na ji wannan.
Abin da yasa na fara kiranta mommy saboda na ga ta fara sawa nonuwa na ido. Ka fuskanta? Ni kuma na san in ta taɓa ni ba namiji bane ba abin da zan ji.
Na gane. Kin yi mata wayo. Kin yi mata wayo, haka ne.
Eh, shi ne na fara kiranta mommy. A'a, ai idan zan bura uba, idan fa kura da sata da dawa wari gare ta. Haushin hana ta da na yi ne yasa take shirman nan. Bata san kuma shirman nan zai iya ja mata bala'i ba. Ehe.
Yanzu kai dai Wudil ka daina ba da haƙuri.
Kuma ba daɗi. At least.
Sadiya ita ne mai laifi.
A'a.
Sister, ki kwanta, ki kwanta ko?
Ba mu waya.
Na sani, quite alright, Sadiya ita ce mai laifi domin saboda ita take yawan
Ba mu waya.
Ka barta kawai, in ta yi magana aka ba ta amsa daidai da ita aka disgracing ɗinta a social media, za ta daina hawa definitely.
tsokana.
What is infection, abeg?
Haka ne.
God bless you, my sister.
Shiru ba za a ma fitar da wannan abun ba.
God bless you for saying that.
Amma
That is infection, nothing but infection, chronic infection for that matter. And you come out and be advertising infection herbs.
Best Choice ya shiga uku.
Wannan ma ya ce wai ba infection bane, wai gonorrhea ne.
Infection.
A'a.
Na shiga uku. Na shiga uku.
Kamar da
Na shiga uku. Ke, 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 ki rabu da ni, ki banni.
Amma a gaskiya kin ba ta wuta sosai, ki yi haƙuri ki sassauta mata.
Na sassauta mata.
Afuwa.
Yau ma ko na yau ma kaɗai ta ji a
Ita ta yi min jiya fa.
Kin ba ta wuta sosai, gaskiya kin ba ta wuta sosai, amma ki yi haƙuri kar ki kara, ki sassauta mata.
ko na yau.
A yi haƙuri.
Idan bata mun komai ba zan sassauta. Amma na rantse maka da Allah idan ta yi Sai na aje mata biyar.
In Allah ya yarda za ta ji a jikinta. Na san wannan bidiyon, na san za ta kalli wannan hira.
Ta kara mun ɗaya. Ni na aje mata biyar.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Warkalfa ya yi wa wannan malami da ya yi masa raddi, inda ya ce ko zai mutu sai Tinubu ya zarce, kuma sai ya yi shekara 8 daram dam. To Warkal dai a halin yanzu wannan malami sun rigincaɓe a rikici daga jiya zuwa yau, wanda muka kawo muku faifan bidiyon a shekaran jiya kan inda malamin ne ya Warkal wankin babban bargo, sannan kuma ya caccake shi kan abun da ya faɗa. To yanzu kuma Warkal ya sake dawa a karo na biyu, inda ya caccaki wannan malami, kana kuma ya ce ko zai mutu sai Tinubu ya zarce. To sai dai da muka leƙa mabambantan ra'ayoyi, mutane da dama sun caccaki Warkal Inda suka ce masa kwata-kwata abin da ya faɗa bai dace ba, sakamakon irin wahalan da ake sha a ƙarƙashin gwamnatin APC. Abubuwa sun rincaɓe, ƙasa ta ƙi zama seti. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gani wa idanku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To jama'a, salamu alaikum. An duk wanda yake bin Aminu Warkal ya san cewa ni raddi bai dame ni ba. Na iya barin mutum ya faɗi da abin da ya ga dama, domin bakin shi ne, ba za ka hana shi faɗi ba. Malaman mu suke faɗa mana cewa wise people speak because they have what to say, while the foolish and the stupid and the illiterate ones speak because they wanted to speak. So you cannot stop them from saying their mind, ba don koyo saboda bakin su ne. Kuma wannan ma ko a cikin Qur'ani Allah subhanahu wataala ya ba mu labari yanda Sayyidatuna Maryama a lokacin da ta haifi ɗanta ta ɗauko shi za ta shiga garin su, sai mutanen gari suka tare ta a hanyar cewa, "Ya ke Maryama, ke baki da aure kuma kin fito daga tsatso mai kyau, ga mahaifiyarki mutu da kirki, ina kika samu ɗa?" Saboda ba su kai ba kuma ba kai ta ba su amsa ba, su ɗin they are not even worth for attention. Sai ta yi ishara ga abin da take ɗauka a baya, kuma shi ɗin sai buɗa masa baki ce, "Qala inni Abdullahi ataniyal kitab." Wannan jariri shine Annabi Isa Maryama, shine ya ba su amsa daidai da su. Amma an ga a lokacin da marikin ta kai ta masallacin da take ibada, bai kai ta da ruwa, bai kai ta lemo ba, kuma sai ya zo ya ganta da kayan daɗi. A take abu ne ke tambaya, "Qala ya Maryamu anna laki hada?" Tambaye ta, "Ina kika samu wannan?" Sai ta mai, "Qalat huwa min indillah." Wato wannan abin daga Allah ne. Inna la yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ya kan azurta wanda ya so ba tare da kuma kowa mai hisabi ba. Kaga ashe su waɗancan ba su kai ba, shi kuma wannan ya kai. Da ka kai wannan daƙiƙin fasikin ka zauna a masallaci inda Allah subhanahu wataala ya kira shi wa annal masajid lillahi, kana kiran bawan Allah, kana kiran mutum dan iska saboda kawai ra'ayi na siyasa. Abin da na faɗa is very clear. Kai daƙiƙi ne, ba karatu kai ba, ɗagawa kake yi. Wani littafi ka karanta? Waye malamin ka? Kuma waye gabace ka irin wannan da'awar da kake? Manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya mana cewa tarku ma la ya'ni, ka fita abin da babu ruwanka. Ni dan siyasa ne kuma yaran siyasa ne. Kai in za ka yi aikin sojan ka, je ka yi aikin sojan ka. Idan irin wannan da ka ɗauko za ka yi, babu inda za ka yi, domin Qur'ani ma cewa wa qulu lin nasi husna. A kaddara ma cewa abin da ne ba dai ba ne ba. Manzo Allah sallallahu yake ba mu labarin yadda Qur'ani yake addressing din duk inda musulmi zai yi magana. Wa qulu husna, idan za ka yi magana ka yi ta kyakkyawa. Maybe you want to drag my attention, ko kana so ka ƙoƙari ka sanar da ni abin da ban sani ba. Da wannan tumasancin da dabbancin nan zaka zo ka sanar da ni abin da ban sani ba? Ni dan siyasa ne kuma yaran siyasa ne. Abin da na faɗa is very clear, kuma I stand for it. Duk da wai kana magana wai kai daƙiƙin jahili ne. When I finish my first degree, kana can kana yawon kurtun sojan ka. When I finish my first degree, why were you 2017? Ni zaka kalla ka ce mun jahili? Kai waye san ka a bagen da abar? Ka ci gaba da ci da addinin ka. Kana iya tara mutane a mambari kai jahilcin da zaka yi, amma wallahi in ka shigo fagen siyasa, wallahi summa tallahi sai mun time ka tima irin ta siyasa. Kuma I stand for what I said. Tinubu, mai girma Bola Ahmed Tinubu, shawara muke ɗauka muke bashi. Gwamnonin nan dukkanin sun yi abin da suka yi. Na Kano ya zuba 44, na Adamawa ya zuba, na Kaduna ya zuba, na Jos ya zuba, na Bauchi ya zuba. Dukkaninsu babu wani gwamna da yake da kunya da zai iya cewa bari in daga kafa in ba yan adawa ko da wani local government ne. Sai shi Bola Ahmed Tinubu sannan zai zo ya ba waɗannan mutanen. Shine muka ba da shawarar cewa yadda suka yi zaɓen su kuma magoya bayan suka ce an yi zaɓe free and fair election, mu ma muna fatan Allah ya kai mu 2027, mai girma Bola Ahmed Tinubu shi ma ya zaɓen shi free and fair election, ya kwashi 36 state ɗin Najeriya including Abuja. Abin da muka faɗa kenan. Kuma mu 'yan siyasa ne, kai ɗan siyasa ne, me ya haɗa ka da yaran mu? To amma saboda ka shigo gona ta, kuma daman Laraba suka sai iza na qaddan nasan naka duka wa iza taraktukum tarakuka. Idan baka so mutum ya faɗa maka abin da zuciyarka ba ta so, kada ka taɓa abin da yake so. Da haka ni yanzu ka taɓa ni in person, duk da cewa kai you are not even worth for my attention, kai baka isa in kalle ka ba. Kuma ko ubanka ne yake ba da mulkin Najeriya, mai girma Bola Ahmed Tinubu sai shekara 8 ɗin nan yana mulkan Najeriya. Kuma in kana tunanin cewa tsadar rayuwa da kashe-kashe, kai munafikin zindikin ɗan iska, tun kafin Bola Ahmed Tinubu ya zo babu Boko Haram, tun kafin Bola Tinubu babu bandit, babu yunwa, babu talauci, bad bad governance. Ai Qur'ani mata fa idza qultum fa'adlu walau kana za qurba. Yanda aka bar PDP ya shekara 16, shi ma an za a yi mai adalci a bar shekara 16. Yanda aka yi shugaban kasa Buhari uzuri, shi ma Bola Ahmed Tinubu dole ne sai an mai uzuri. Ya ga ya samu kasa PDP ta ragargaje ta, Buhari ya tumutumi da kasa, ya zo ya samu ƙasar a lokacin da yan kasan ma suna dab da gudun hijira. Ai in ba a gode mai girma Bola Ahmed Tinubu ba, da girman Allah bai kamata a zage shi ba. Idan ana magana rashin wuta, zamanin shugaban kasa President Muhammadu Buhari sai da Maiduguri ta yi shekara 2 babu wutar lantarki. Uban wa kira ta bayan arewa ba ne ba, amma da ke tsinannen dan iska ne kai zaka zo ka dora wannan blaming din, ka dora komai akan mai girma Bola Ahmed Tinubu. Abin da muka faɗi mun faɗa, kuma I stand for it. Yanda gwamnoni suka zuba abin da suka dama, suka sai da fam yadda suka dama, muna kira ga mai girma Bola Ahmed Tinubu shi ma ya shirya zaɓe free and fair election, ya ƙwace duk ɗin ya ba kansa.
Tunda su babu wani gwamna da zai iya tayawa tunanin ya adalcin cewa ya kamata opposition party a basu koda local government guda ɗaya ne. Haka na faɗa fa, amma da ke.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Alfa ta saki bidiyon tsirecin Sadiya Haruna a shafinta na live video a TikTok, inda mutane da dama suka yi ta mamaki kan ganin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Lallai dai wannan abu na rikicin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, domin kuwa abubuwan da suke ta faruwa fa 'yan balaja'u yanzu su ne suke trending. Inda a halin yanzu fa su Hassan Makeup da sauransu sun ja baki sun yi shiru, sun bar Sadiya Haruna tana ta yin faɗa. Kana kuma kun ji cewa wani malami da Warkal rikicin su har yanzu ta ƙi ƙarewa, domin Warkal ya sake mayarwa da malamin nan martani, inda ya ce ko malamin zai mutu fa sai Tinubu ya yi takwas, sannan kuma sai Tinubu ya zarce, da sauran wasu maganganu dai da Warkal ya ta gaggaya wa malamin da kuka gane wa idonku a wannan lokaci. To masu sauraro, na muka karkare labarin gaba ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.